An gudanar da taron na ƙarawa juna sani game da yadda za a bunƙasa karatun ilimi, musamman ta ɓangaren ƙananan yara da ba sa zuwa makaranta. Wannan dai na zuwa ne a daidai lokacin da yaran da ba sa zuwa makaranta suka yawaita da kaso mafi yawa a cikin ƙunshin da hukumar raya ilimi na FLAN ta bayyana. Hakan ya kuma sanya hukumar mai rajin tallafawa harkar ilimi ta FLAN ta ƙasa reshen jihar Kano ta shiryawa hukumomin da suke da ruwa da tsaki game da harkar ilimin hanyoyin da za su kawo ci gaban ilimin a jihar da ma ƙasa baki ɗaya. Dr. Yakubu Anas guda ne daga cikin masu ba da shawarwari kan harkar ilimin na ƙasa da ƙasa, ya bayyana maƙasudin shirya wannan taro da hukumar ta FLAN ta ƙasa reshen jihar Kano ta bayyana mana cewa.
A yanzu abin da aka mai da hankali shine ya za kowane yaro mai haƙƙi ya sami ilimi. Hanyoyin da ake bi shine akwai ainihin ɓari-ɓari ko ɓangare-ɓangare na ilimi. Na farko, a shi ainihin ilimin tushe, wato ilimin bai ɗaya, akwai wanda suka san cewa hukumar ilimin bai ɗaya wacce ake cewa SUBEB, wanda suke ba yara ilimi, wanda suke zuwa makaranta su fito daga gidansu, daga iyayensu, su fara tun daga suna ƙanana, aji 1 zuwa aji ainihin 3 na junior secondary school, aji 1 na primary zuwa so shekara 9 kenan. To akwai kuma sashe na biyu, yaran da suke makarantun allo da tsangaya, su kuma ta ƙarƙashin hukumar makarantun allo da tsangaya, su ma ana ba su tallafi don yaran na almajirai su samu damar samun ilimin boko, a ba su ainihin takardar shaida. Na biyu, na ukun su kuma shine yara wanda suke yan talla da kuma yaran da shekarun su wuce shiga makaranta, wanda ɓangaren ilimin manya da kuma ilimin ainihin wato mutanen da ba su samu damar shiga makarantu ba ake musu. To wannan tsari an ɗauko shi ne dan yara da ba su samu dama ba. Abin da muke yi shi na farko, samar da cewa duk mai ruwa da tsaki ya fahimci me ake son a yi, sannan ya samar da ainihin dabarun da zai yi a cikin wannan abun. Wannan taron da muke akan haka, su fahimci abun, su fitar da tsarin da za su bi don tabbatar da cewa sun cimma nasara a cikin al'amarin.
A nasa ɓangaren, Malam Haruna Muhammad Fanidau, da shi ne shugaba a hukumar kula da makarantun allo a nan jihar Kano, ya bayyana cewar wannan hanyoyi da aka kawo za su taimaka ƙwarai da gaske wajen ganin an bunƙasa harkar ilimi a faɗin jihar Kano domin samun ci gaban al'umma baki ɗaya.
Su wannan tsari da suka zo da shi zai taimaka matuƙa gaya, duk da cewa mu a tsarinmu gaskiya ba mu da out of school children, saboda duk wanda Allah ya bashi karatun Alkur'ani to gaskiya makaranci ne, ba jahili ba ne. Magana ta gaskiya, makaranci wanda duk yake da izu 60 aka mu ba mai da cewa ba dan makaranta ba ne, sai dai a ce bai iya Turanci da Hausa ba, to mun yarda da wannan. Wannan shine. So tunda sun zo za su integrating da yaran mu, to alhamdulillah, they are welcome, muna farin ciki da wannan. Illa iyaka muna da makarantunmu na islamiyoyi da kuma tsangayinmu da makarantun allo, duka suna hire da karɓar wannan. Kuma dama a baya ma an gwada wannan harkar BESDA da ta zo, sun ba da ɗalibai masu koyar da Hausa da rubutun Hausa da Turanci da lissafi kai, an kai makarantun kuma sun koyar, an ga gwajin abin kuma ya karɓi, saboda sun da suka ɗora. Kuma alhamdulillah, na tabbatar wannan tsari mu a jihar Kano ba mu da tasgado a mutanen mu, alarmomin muna tare da su local.